Saboda mutanen Kano ba su da hankali, abin da kusa sai su iza ba. Mutanen Kano masu hankali ne, sun yarda da wa yake son su, wa yake son ƴaƴansu, wa yake son ci gaban su, wa ya kawo ci gaba, wa yake taimakon talaka, wa yake yi dan talaka. Ai ba Peter ba, kowa Kwankwaso ya kawo shi za a yi a jihar Kano.
Siyasar zamani.
Shin da gaske ne ɗan takarar shugaban Najeriya na jam'iyyar NDC Peter Obi ba zai samu goyon bayan Arewa a zaɓen 2027 ba? Menene yasa? Masu yin wannan ikirari da wace hujja suka dogara? Shirin siyasar zamani na wannan mako ya gayyato Honorable Yusuf Bello Gidado, matashin ɗan jam'iyyar NDC, wanda za mu kalli wannan batun tare da shi, tare da ni Salisu Ado Suleiman da kuma abokiyar aiki
Maimuna Hadi Ibrahim.
To muna maka barka da shigowa.
Barkan ku da assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To na farko wannan tambayar ina ganin su ya kamata su amsa ta, amma tun da ka bani zan yi fashin baki akai ko in faɗi wani abu kaɗan daga ciki. Tsoro suke ji. Dalili kuwa shine na farko ɗan takararsu ko in ce shugaban ƙasa ya mulki yanzu lokacin da ya takara mutum ne wanda bai iya cin jiharsa ba. Arewan da ake magana kai ita ya ci. A nan ya samu ƙuri'un da iya arewa kan wannan mulkin da goyon bayan wasu daga cikin magoya tsohon shugaban ƙasa marigayi Janar Muhammadu Buhari har aka zo inda ake. Abin da nake so ka sani shine mutum ne da kansa yake cewa idan ban ba ku wutar lantarki ba a cikin shekara 4 kar ku zaɓe ni. To kana tunanin mutanen da ya kalla ga wayannan aƙilai ne kuma za su dawo su zaɓe shi? Ɗaya kenan. Sannan na biyu, duk mutumin da ko takara ko mu'amala wace iri ce za ka yi da mutum, na farko ya kamata ka fara kallon mutum ya rayu a unguwarsa, a ward ɗinsa, a mazaɓarsa, a garinsa ko a jiharsa. Shi wannan shugaban ƙasa da ake magana tun 1999 zuwa yanzu, duk ɗan takarar da ya kawo Legas na shugaban ƙasa shi yake cin Legas, sai da ya tsaye da kansa ne bai cin jiharsa ba. Mu yan arewa muna so mu gaya mutane cewa mun fi 'yan jiharsa saninsa kuma mun fi su sansa. A nan ake so ka gane cewar kuma sannan daga sanda ya karɓi ƙasar mu kalla a ina take sanda ya karɓa, a ina muke yanzu kuma ina aka dosa. Duk wanda yake Najeriya, ni ba ina magana arewa kawai ba, maganar Najeriya ke gaba da tunda kuɗi iri ɗaya muke kashewa, kasuwanni iri ɗaya muke zuwa da dai sauransu. Waye zai ce maka daga lokacin da aka karɓa zuwa yanzu daɗi aka ji? Su ma mutanen da suka bashi ƙananan ƙuri'un da aka bashi a arewa, 90% ɗinsu yanzu ba su ƙara zaɓarsa ba, saboda an zo an yi ƙarya da addini, an yi ƙarya da abubuwa da dama wanda kuma hakan bai canja komai ba. So mutumin da ni a fahimta ta da kansa ya kirarin cewa idan ban yi kaza ba kar ku zaɓe ni, tambayar ce yayi? In ya shi na sake zaɓarsa, idan bai ba kuma a kalla shin harkar tsaro daga sanda ya karɓa zuwa yanzu gaba ta yi? Economy daga sanda ya karɓa zuwa yanzu a wani matsayi ya karɓa? An yi floating naira, an cire subsidy, an yi kaza, abubuwa da yawa, kuɗin ba shi da value, an duk abin da ka sani ba yayi. So kana so ka ce mana ɗan arewa da yake da hankali, yake da ilimi, ya san kansa, zai ƙara zuwa ya ƙara ba wannan gwamnatin dama? Zan yi mamakin kafa.
To Malam Yusuf, mu koma kan wannan ɗan takara taku shi Peter Obi. Akwai masu zargin cewa Peter Obi ya nuna wariyar launin fata ga 'yan arewacin Najeriya, musamman lokacin da yake gwamnan Anambra, dangane da wasu rikice-rikice da suka shafi kasuwanni da sauransu. Shin da me kuke kare wa'innan zarge-zarge? Wani martani gare ku ga wa'innan zarge-zarge?
To na ji daɗi da kika ce zargi, kuma na kaddara cewa matsayinku na 'yan jarida ku kun yi bincike, kun san me gaskiyar abu. Abu ne da ya shafi ɗan takarar suke so su jingina ɗan takarar mu. Duk muna da wayo, mun san sanda aka faɗa Idi Araba 2002 lokacin yana gwamna. Kuma mun san yanzu ko a kwanakin rigingimin da suke faruwa a Legas na tashin Hausa daga Alaba Rago da rushe musu shaguna da kaza, duk gashi nan ya faru. Wannan a zahiri za ka iya gwagwulin ka gani. So duk abin da ake faɗa sun rasa abin da za su faɗa ne akan Peter. Kuma abin da ke faɗa miki akan Peter Obi shine na farko da ya fito takara ya ci jiharsa da kashi 98 bisa ɗari. Ya ci yankin da ya fito gaba ɗaya, kamar yadda a da Janar Muhammadu Buhari yake cin zaɓe, to shi ma haka yake cin yankinsa. Wannan lokacin ok, duk mutumin da ya fito daga gidansa ya sami irin wannan shaidar, to alama ce yana da wani abin kirki da za kamata mutane su karɓa su kalla.
To kana nufin cewa bai taɓa nuna wa arewa wariyar launin fata ba kenan?
To ai wannan abubuwan har su 'yan adawan da suke da hankali, 'yan adawan da suke da adalci sun fito sun faɗa. Allah ya saka mai girma sanatan Kano ta Kudu da alkhairi, Sanata Kawu Sumaila ya fito ya faɗa cewar ba lokacinsa ba ne, amma da yake siyasa ce, kowa ya da damar da zai faɗi abin da ya ga dama. Mu kuma ya ku kuma aikin ku ne ku tabbatar abin da aka faɗan haka ne, kuma kun san ba haka ba ne. Kun san kuma a lokacin wanda aka yi rigima, ba ma so mai ta kama suna ne, amma ko kwanan nan a kama mashina saboda wasu soya suke a caɓa a Lagos, mashin 1,000 a kama a ƙona a lalata su, a je kasuwanninmu a rushe, a yi kaza. Duk wannan bai shi mutane abin faɗa ba. Rigingimu da kashe rayukan mutane a tarihi mu sani a Anambra ba, ba mu sani ba, amma mun sani a Lagos a shekarun baya, mun san an yi. So wannan wani abu ne da ni ban fiye son na zama ina magana ta ɓangaranci na addini ko na ƙabila, saboda yana cikin abin da ni ban yadda da shi ba har yanzu. Duk kyanka a siyasa, ni ba zan kalle ka a matsayin musulmi ne kai, a'a ɗan arewa ne kai, ni wannan ba shine abin da ya kamata ka kalla ba. Domin idan kai sallah, ni a gaina sallar kai za ta amfana ba ni ba. Ina son mutumin da ya iya mulki zai zo haɗa kan Najeriya, Najeriya ta ci gaba. Mu shine abin da muke kalla matsayin mu.
Da kai maganar haɗin kai, ta yaya za ku tabbatar da cewa shi Peter Obi idan ya ci zaɓe a 2027 zai haɗa kan Najeriya?
Alamu sun nuna. Ka je ka duba yanzu ka gani yadda yake ma'amalantar 'yan arewa, yadda yake shiga cikinsu, yadda yake taimakon su, yadda yake abubuwa da dama. Kwanakin baya je wannan jami'ar a wannan Danfodiyo University ya
Amma ba sai da aka to gangara ba ne ya fara wannan abubuwan?
Gangarar me? Ai abin da ke faru akalla Akalla ko da kafin kakar zaɓen ci yayi, ai yayi.
Kakar zaɓe tana karatowa.
Akwai waɗanda suna neman ma ba su yi, kai suna kai ma ba su yi ba, wanda kuɗaɗen al'umma da resources al'umma yana su, me suka yi? Ba su yi ba. To Allah kalla mutumin da yake da aljunsa, ko da dan siyasa ya kace wannan ya samu kuɗin al'umma zai iya musu.
Me tabbacin cewa idan ya so an bashi ɗin kuma ba zai saɓe ya gudu ba?
To juma'ar da za ta yi kyau daga Laraba ake. Duk mutumin da zai ɗauka, bari in faɗa maka, duk mutumin da yana 10,000 ya baka 1,000, ya samu 100,000 ba zai baka 10,000 ba, in ya samu miliyan 1 ba zai baka 100,000 ba. To da kaɗan kake iya gane cewar me mutum zai iya maka. Duk mutumin da ko zai tare na aljihunsa ya yi, to alama can ya samu dukiyar al'umma, an sanya za a sarrafa ta.
To, tun da ka ce haka, a daidai wannan gabar ina son in tambaye ka, shin idan aka tambaye ka menene abu guda ɗaya da Peter Obi ya yi wa ɗan arewa kai tsaye da ya amfani ɗan arewa kai tsaye, me za ka nuna a matsayin misali?
Yawa, ni abin da nake kalla shine batun a tambayi mai Peter Obi wa ɗan arewa, ba shi da haƙƙi akan ɗan arewa. Dalili, bai gwamnan arewa ba, bai gwamnan wata jiha arewa ba, bai taɓa riƙe wani mukami mataimakin shugaban da shafa arewa ba. Duk mukamin da ya riƙe iya jihar sa ne. To batun ka ɗauko constitutionally, ba shi da wani haƙƙi na cewa sai ya zo arewa yi wani abu. In ya ga dama zai wani abu kamar yadda ya yi, wanda ban ma so in kawo su ba, abubuwa da dama, boreholes, gyaran makarantu, gyaran asibiti, scholarship, duk ya yi, amma ba fa haƙƙinsa ba ne. Haƙƙin abin da ya kamata a tambaya wanda suke mulki me suka yi. Amma shi wanda yake kai sai dai ce zan yi, kuma alamu sun na cewar me yi ne, amma waɗanda suke kai ma ba su iya faɗar me suka yi ba, wanda dukiyar al'umma da duk kuɗaɗen Najeriya ke hannunsu ba su iya faɗar me suka yi ba, sai wanda bai ma samu dama ba. Batun a tambaya mai Peter Obi ya arewa rashin adalci, domin ba mu da wani haƙƙi a kansa. Yanzu ne ya kamata mu ba shi dama, domin su waɗanda yawa mun ga yadda suke son sa, mun ga yadda suka ba shi guda, mun ga yadda suke ƙoƙarin su mutu akan soyayyarsa. Me yasa? Allah masani, domin su sun san me ya musu.
Peter Obi nan fa ana ganin a arewa nan ba shi da wani tasiri. Tasirinsa ɗaya a jagoran Kwankwasiya, Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso. Me za ku ce kan haka? Masu tunanin haka.
Ina tunanin Benue arewa ce. Peter Obi a last election shi ce Benue. Jos arewa ce, Plateau. Peter Obi ne ci Plateau. Nasarawa arewa ce, Peter Obi ne ya ci Plateau, ya ci Nasarawa. Kogi haka, akwai jihohin da arewa wanda Peter Obi ne ya ci. To ban san ina ka ɗauki arewa, Kano ko Kaduna ce kawai arewa? Kuma da kake maganar shigowar jagoran ɗariƙar Kwankwasa, wani shi tabbatar da cewa Northwest ɗin ma gaba ɗaya yanzu Peter Obi ne zai cinye ta, domin idan har zai iya samun jihohi da dama a arewa ba kuɗin Injiniya da Musa Kwankwaso, to yanzu ko bare sun haɗe. Bayan wannan kuma ka kalli yadda talakawa suka sha wahala. Talakawa sun sha wahala, ba taɓa shan wahala irin wannan lokacin ba tarihin Najeriya. An sha wahala, ba kuɗi, sannan abubuwa sun yi tsada. Abu biyu baya haɗuwa lokaci ɗaya, abu ya tsada sannan kuma a rasa kuɗi, amma wannan gwamnatin duka an samu. To ina ganin ni batun a ce wai su fa yanzu mutane da kake kalla ba tunanin su wayewa na ba, waye zai zo ya taimake su.
Duk magana yanzu a zo a ce an yi ƙarya wane musulmi ne, a yi ƙarya wane ɗan arewa ne, a yi kaza, duk wannan
jama'a ruwa ke mutane cinyewa ko takobi aka bashi zai kama.
Zai kama. Mutane sun sha wahala, mafita suke nema, kuma sun yadda Peter Obin nan shine mafita. Sun yadda cewa duk inda Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso sai sa kafa to a nan mafita take, domin bayan abu nan kansa sai dan al'umma. To wannan yana ganin kamar zaɓe ne ake jira kawai a yi a faɗa Peter Obi ya ci zaɓe, shikenan.
To menene kwarin gwiwar ku? Peter Obin nan ba shi kadai ne yake takara da shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ba, akwai sauran 'yan takara, ba sai mun kama suna ba, amma dai akwai su. Me kwarin gwiwar ku na cewa ya fi su cancanta? 'Yan Najeriya cewa za su karkata ga Peter Obi ba wa'yancan ba.
Dalilai guda biyu. Na farko, 'yan takarar, ni duk ɗan takarar da zai tsaya zaɓe a ci a jihar sa ba zaɓe shi ba da lissafin sa matsayin ɗan takara. Mafarko kenan, domin duk 'yan takarar nan kuma sun faɗi wannan tambaye, wannan abin da nake faɗa maka, ba wanda bai tsaya zaɓe a jihar sa ya faɗi ba.
Amma ɗazu ka bada misalin shi shugaba Tinubu ya faɗi a jihar sa, amma kuma gashi yanzu yana kan mulki.
To ai na faɗa maka dalilin da yasa ya kai. Ragowar tsirarin magoya Janar Muhammadu Buhari ne a lokacin suka yi APC saboda shi, Allah ji kansu da rahama. Yanzu kuma sun zo, duk tare da su muke shan wahalar nan. Duk tare da su muke shan wahala, kuma na tabbatar ku ba su ƙara. Kuma sannan magoya bayan Janar Muhammadu Buhari da suka tsaya tsayin daka arewan cewa sai Tinubun ya ci, ya aka yi musu? Sakamako suka samu? Wani irin kula aka ba su? Duk gasu nan sun fita daga APC. Ko baka misali ne?
Ba sai ka bada misali ba.
Ta magana Tinubu ya ci arewa babu shi.
Yanzu menene ya bambanta shi Peter Obi da sauran 'yan takarar?
Gaskiya. Abin da zai yi kawai yake faɗa. Tun kan ya mulki abin da zai iya yi yake faɗa, wanda ba zai faɗa ba zai iya ba.
Ko da ka ce ai bai yi ba tukunna.
Ai ce maka ne abu, ai shi duk mutumin da bai yi ba.
To ai wai abin nufi
ai yana da dama. Ai sha na gaya maka, ai duk mutumin da bai ba kana mar hukunci da abin da ya faɗa, wanda kuma ya kana mar hukunci da abin da ya yi. Yanzu mai shugaban kasa bai sai ce mana ga abin da zan yi ba, sai dai ka ce mana ga abin da na yi, domin an ba shi damar ya hau. Amma zan yi ta wanda bai hau ba ce. To Peter Obi muna kyautata masa zaton abubuwan da ya faɗa na alkhairi, musamman musamman wani abu guda ɗaya wanda yake cewa shi ya tabbatar da cewa ya bambanta da raguwar 'yan takarar. A last election, idan ban manta ba, duk da ba ma tare da shi, akwai lokacin da ya ɗauki kafa ya tafi ƙasar Egypt, je ya zauna ya kusan sati ɗaya ko sati 2 makamancin haka, ya kallo wani hanyoyi suka bi suka samar da wutar lantarki, domin kowa ya yarda cewa ina ka samar da power, kaso 60 ko 70 na matsalolin Najeriya sun ƙare. Shi ya sa ma wannan shugaban ƙasa mai ci yanzu yake cewa idan bai samar da wuta ba, kar wanda ya zaɓe shi. Ni kuma na tabbatar 'yan arewa masu hankali ne, masu ilimi ne, aƙilai ne, ba za su zaɓe shi ba, domin shi da kansa ya ce kar a zaɓe shi, domin wutar kuma bai samar da ita ba. Kaga batun a zaɓe shi ai ba taso ba.
Shin menene babban kuskuren da kuke ganin ita gwamnatin ta Tinubu ta yi har kuke son a sauya ta da ta Peter Obi?
Abu guda ɗaya. Na farko, duk mutumin da yake yin laifi bai ma yadda laifin yake yi ba, to a nan matsalar take. Gyara yana samuwa daga ran da ka yadda cewa ni ba daidai nake ba, to zaka ce kuma me daidai, zaka tafi neman sa. Amma mutumin da a ransa yake jin cewa daidai yake abin da yake yi, to magana gyara ai kina so ki ce min yanzu kina jin daɗi da yanayin yadda ake gudanar da harkar tsaro a Najeriya? Kina jin daɗi? Ki haka kike so ki ga Najeriya ta zama? Ko yanayin tattalin arzikin Najeriya haka kike fata ki ya zama? Kuma inda aka ɗauko an cire subsidy, an ce dan a daina ciwo bashi, bashin da aka ci a wannan gwamnati a tarihin da a shekara 3 ba tarihin da ba taɓa cin samun gwamnati ci bashi irin wannan gwamnatin ba. To me amfanin cire subsidy? To kin ga ashe ana faɗar abubuwan da ba su ake aikata ba kenan. Abubuwa da yawa wannan gwamnatin ta gaza. Ba wani abu guda ɗaya da zaka ɗauka ka ce wannan gwamnatin zaka iya bata kaso 30 cikin 100, babu shi.
To ita gwamnatin ta Peter Obi, wa'innan muhimman abubuwa za ta kawo da za ta gyara wa'innan kurakurai?
Abu na farko, shi abin da ɗan Najeriya yake so, ka faɗa mara gaskiya, ka yadda ma mai hankali ne, ka yadda mutum ne, ka karrama shi, ka mutunta shi. So abin da ke faruwa wannan gwamnati akwai saɓanin haka. Dalili na faɗa haka shine, idan kika ji maganganun wasu daga cikinsu, kamar tunzura magoya bayan su masu, kamar tunzura talakawan Najeriya suke, yadda ake fitowa a yi wadaƙa da kuɗi a nuna muku ba ku isa komai ba, ko da ku ko babu ku za a yi kaza. To wannan abin yana cin abin da yake ciwo talakawa tuwo a ƙwarya. Na biyu, abin da nake gaya miki, duk mutumin da ya kasa samar da tsaro, wanda an ce shi ne musabbabin gwamnati kowace iri ce, tsare rayuka da dukiyoyin al'umma, wanne ne a cikin wannan abin suka samar? Babu. Amsa ya ce babu. Ko kin faɗa ko baki faɗa ba, kuma kun samu su ce babu.
To irin dalilin kadai idan mutum ya riƙe ya isa ce wannan gwamnatin ta gaza kare rayukan al'umma da dukiyoyinsu. Wannan dalilin muke buƙata wani ya zo ya gwada, shi ma in ya kasa, shi ma mutum ya shi wata rana Allah zai kawo mu samu wanda zai iya.
Yanzu idan Peter Obin ya gaza, za ku sauya shi kenan?
Why not? Za mu sauya shi mana. Amma yana tabbacin cewa Peter Obi a yadda yake da irin track record ɗinsa, in aka ba shi dama ba magana gazawa, magana
Wasu ma fa suna zargin fa ba wai ba shi ma kaman da wani tasiri a tarihin siyasarsa idan aka kalle shi, baya magana ɗaya. Musamman daga ɓangaren adawa sun sha yin wannan zargin.
Ai sai ka bani misalin abu guda ɗaya da ya faɗa da baya magana ɗaya, sai in ba kuma duk wanda ka faɗa ya guda 10.
Zargi ne daga ɓangaren adawa suka
To ai zargi kace, su tabbatar da shi mana, su tabbatar da shi mana. In mutum yana zargi, zuwa zai tabbatar da zargin da yake.
Ba za ku kore shi ba, za ku kore zargin ba?
A to ai maganar kore zargi, abu nawa kake so a gaya maka cewa wannan mutumin dalilin da ya sa al'ummar Najeriya ko al'ummar Najeriya gaba ɗaya, musamman ma 'yan arewa, muke son Peter Obi shine magana ɗaya. Mu yanzu a Najeriya duk wani salo na mulki an gwada shi. Mu yanzu waye zai ci da Najeriya gaba muke nema. Bayarabe ne, Inyamuri ne, Igala ne, Ibira ne, Bafulatani ne, Bahaushe ne, Kilba ne, kowane yare ne, mu muna buƙatar wanda zai ci da Najeriya gaba. Ba ma kallon addini, ba ma kallon yare. Kuma wannan abin shi muke so mu ta advocating a kai cewa lalle mutane sai sun daina siyasar bangaranci. Bari in gaya maka, Peter Obi kowane yare yake yi, kowane kabila ne, kowane addini ne, a 'yan takarkarin nan shi za a zaba.
Me yasa?
Saboda ya fi cancanta a cikinsu.
Me ya bambanta shi? Da zuwa akwai tambayar da har yanzu baka, me ya bambanta shi da sauran misali su Atiku Abubakar, su Seyi Makinde, duka dai waɗanda suke neman takarar shugabancin Najeriya.
Ai shi na gaya
Me ya bambanta shi? Tunda dukansu kamar yadda ka faɗa, zan yi ne, ban hauna ya an gani ba. Me ya bambanta su da har 'yan Najeriya za su karkata ga shi?
Eh to ka sa Seyi Makinde, karar State gwamna ko? Cire Atiku Abubakar. Dalilin sa ka cire shi, ai cewa kake zan yi. Ai shi ma ya samu dama.
Amma ba ta shugaban kasa ba.
Amma an ga irin ai at least dai ya samu dama. Mun ga kuma irin abin da gwamnatin su ta yi. Kuma baka isa ka
Ba ka ganin wannan abin da ake ta magana ya shafe shi Atiku Abubakar a lokacin na kamar misali duk mataimakin shugaban kasa ana mai kallon spare taya? Tunda yanzu a tafiyar ta kuma har alkawari ya ce ba zai mayar da Kwankwaso spare Ka kenan akwai
To ai bari ka jona. Ai bari ka jona, idan mataimaki ya zama spare taya da kan Atikun aka daina. Ba a taɓa most powerful VP a tarihin Najeriya irinsa ba. Ka je ka duba, shi ya fara riƙe wannan kwamiti na economy na Najeriya. Duk abubuwan da aka yi a wannan musamman shekara hudun farko, harkokin economy, abubuwa da dama a wannan lokacin. To batun ka ce babu shi aka yi, ai ba taso ba. Kuma sannan bayan wannan mukamai akwai abubuwa da dama, matakai matakai da aka riƙe aka je wannan gurin. To ina magana, idan ana maganar su duk ka su a layi ɗaya, wannan mu a wannan generation din nasu sun gaza gaba ɗaya. Mu ba ma kallon su a matsayin wanda za su iya kawo wani canji a Najeriya, domin sun yi kullum abu ɗaya. Mutane ne ba consistency, abin da su faɗa yau, gobe su kore shi, jibi su faɗi kaza, sun kasa aiwatar da abu da
Amma yana da damar da za a bashi, zai nemi damar a takarar
Kuma talakawa muna da damar mu zaɓi wanda muke so, mu zaɓi Peter Obi ba.
Ku masu goyon bayan
Kwarai, masu zaɓe kai, talakawan Najeriya.
Ku dai masu neman.
Shi na gaya maka, talakawan Najeriya waɗanda suke so Najeriya ta gaba. Ka sa Najeriya ma talakawa ma kala biyu ne. Akwai wanda suke shan wahala kuma sun yadda su ci gaba da shan wahala. Akwai wanda kuma suna shan wahala sun yadda Najeriya ta gyaru. Akwai wanda kuma suna jin daɗin ma sun yadda Najeriya ta gyaru. To wannan category na mutum uku, ina maka wannan mutum biyu daga cikin uku na da lissafa maka masu san Najeriya ta yi gaba, Peter Obi za su zaba.
Honorable Yusuf Bello Gidado, jam'iyyar NDC a yanzu haka ana ganin tana da rauni a matakin ƙasa. Misali gwamnoni, jam'iyyar APC ta mamaye kusan ko'ina a jihohin Najeriya, ta tara gwamnoni wanda ana ganin suna taka muhimmiyar rawa wajen ba da nasara. Shin ta za ku magance wannan kalubalen da ke gabanku?
Shi yasa na ce maka talakawa suna tare da mu, kuma tarihi mutane suke manta, a kusa aka yi ba a nesa ba, cewar 2015 da wayanmu da ranmu aka yi zaɓe, gwamnonin da PDP take da su, jihohi nawa ne suna da gwamnati gwamnan garin ya faɗi? Jihohi nawa ne gwamnoni suka takarar sanata suka faɗi? To wannan abu, in dai talakawa sun yadda da abin da kuka zo da shi, ko baka misalin jihohin da akwai gwamnatin suna kamar yanzu kake kalla su gwamnatin gwamnonin ƙasa suna kallon kamar shugaban ƙasa zai taimake su.
Shi ma yana kallon kamar za su taimake shi. To haka ake kallon juna, amma ainihin masu taimakon kowa talakawa ne. Su kuma jam'iyyar NDC ta talakawa ita za su yi, jam'iyyar Peter Obi kuma Peter Obi za a zaɓa da 'yan takarar jam'iyyar NDC. Na rubuta, na faɗa muku wannan, ka rubuta ka aji.
To shin wani ƙwarin gwiwa kake da shi mutane, tunda mun dawo kan magana ta jiha, musamman a jihar Kano, arewacin Najeriya, jihar Kano, wani ƙwarin gwiwa kuke da shi cewa 'yan jihar Kano za su zaɓi Peter Obi?
Kuma ba mu maganar jihar Kano. Shi Peter Obi ko kamfen ba lallai ya zo Kano ba. Ai an gama da Kano.
Amma
Jam'iyyar da mai girma Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso yake cikinta, jam'iyyar da Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso yake mara mata baya, jam'iyyar da yake matakarar mataimakin shugaban ƙasa, yake magana cewar Kano, yi magana wata jihar dai ba Kano ba.
Kuna ganin kenan ba sai an zo ba.
Allah ke magana wata jihar ba Kano ba. Amma Kano, me za a zo a Kano? Jam'iyyar da Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso yake cikinta kuma yake takarar mataimakin shugaban ƙasa ba kike magana cewar
Me kenan?
Wasu ba suna ganin duk da wannan ƙwarin gwiwa da kuke da shi, ba lalle mutanen Kano su zaɓi Peter Obi.
Saboda mutanen Kano ba su da hankali, abin da kusa sai su iza ba. Mutanen Kano masu hankali ne, sun yarda da wa yake son su, wa yake son ƴaƴansu, wa yake son ci gaban su, wa ya kawo ci gaba, wa yake taimakon talaka, wa yake yi dan talaka. Ba Peter ba, kowa Kwankwaso ya kawo shi za a yi a jihar Kano. Ki daina wannan magana dan Allah, ki yi magana wata jihar ba Kano ba. Amma me a Kana? Me aka yi a Kana da ake tunanin cewa za a ƙara zaɓen wannan gwamnatin a Kano?
Yanzu haka gwamnati ba ta hannunku a jihar Kano.
Sanda muka ci wancan zaɓen, gwamnati tana hannun NNPP, tana hannun mu. Da Allah ka ya ce maka Kwankwaso shine jam'iyya a jihar Kano da arewacin Najeriya. Ka daina wannan magana. Kano ba a lissafinta. Inda Kwankwaso yake nan ne jam'iyya, nan ne nasara take a jihar Kano, saboda su mutanen jihar Kano mutane ne da suka san alheri kuma suke rama alheri da alheri. Har abada tarihin jihar Kano, mutanen jihar ba su taɓa juya Injiniya da Musa Kwankwaso baya ba, domin sun san me ya musu kuma sun san me kudirinsa akan jihar Kano. Wasu abubuwan takaicinsa, kishinsa da jihar Kano, shi sa wani lokacin yake kuka in ya kalli yanayin yadda shugabanci suke banzar da jihar Kano. To wannan karan muna ganin dama ce, yana mataimakin shugaban ƙasa, za mu ci zaɓe da yardar Allah, za mu kafa gwamnati da yardar Allah, jihar Kano za ta bunƙasa, za a zo a raya jihar Kano. Yanzu ban faɗa maka wani abu ɗaya, duk wannan shugabannin da ake masu ƙarya suna son jihar Kano ko an zo jihar Kano, faɗa mana hanya guda ɗaya wadda zaka ce ta shigowa Kano ce an gyara ta tun daga Kano zuwa Abuja shekarar ana an gama? Kano zuwa Katsina tana da yi an gama? Maiduguri daga nan an gama? Duk gashi nan abubuwa ga su nan, ba wani abu na ci gaba da ake kawo wa jihar Kano illa a ba da dama a shigo da ƙwaya, a lalata tarbiyyar mutane, yara a zo a yi ta sare-sare, a yi ta faɗan daba, a yi ta kaza. Wannan fa shine ci gaban da ya fi ta kawo jihar Kano. Kuma wannan
So, kana nufin idan kuka hau mulki kuka samu dama, duk za ku gyara wa'annan matsaloli?
A to Ai muna da misali a jihar Kano, muna da misali sannan mai girma Injiniya Rabi'u Kwankwaso sai mulki a jihar Kano, ai an ga yadda ya da su, an ga yadda ya da su. A ta ɗauke su daga cikin al'umma, a koya musu sana'a, a ba su jari, su da kansu mutane suke zuwa su ce lokaci kaza ni a guri kaza aka kama ni ina shaye-shaye.
To amma fa duk da wannan ƙwarin gwiwar taka, wasu na ganin cewa tun bayan rabuwar Madugu da Abba mutane sun fara shakkun wannan ɗin Madugun naku Rabi'u Musa Kwankwaso, tasirin shi a jihar Kano tun bayan rabuwarsa da Abba, har ake ganin cewa ba zai yi tasirin da ya a baya ba a jihar Kano.
To ai a gidan Kwankwasiya idan ana maganar 'yan siyasa, with due respect, mai girma gwamnan jihar Kano baya ciki, baya cikin 'yan siyasa. Lokacin da aka bashi takara, lokacin ne muka san muna da 'yan siyasa. 2019 suka fita suka bar Madugu, amma yanzu ɗan siyasa ne bar Madugu. Ai mu ga wannan ɗin Madugu shi mutane ne waɗanda suke zaɓe, waɗanda suna cikin unguwanni, wanda suka yadda da tafiyar ɗariƙar Kwankwasiya. Wani yana zaune a kasuwa a Kantin Kwari ko a Kurmi ko a kaza, sai kashe miliyan 20, miliyan 50, ba a san shi ba, ba dan ya samu kawai san wannan tafiyar ta nasara. To waɗannan mutanen su ne matsalar su. Waɗannan mutanen da kake kalla duka da suka bi gwamnati, mutanen da ba su da al'umma, ba su amfana al'ummar su komai ba, kuma ba su iya ciwo zaɓe da kan kansu ba. Kuma lokaci alƙali lokacin zai zo za a yi zaɓen, kuma za ki faɗi, za ki ga me zai faru.
Yanzu wani sako kake da shi a ƙarshe ga 'yan Najeriya?
Su yi haƙuri, muna ba su haƙuri a madadin gwamnati, tunda ta gwamnati ta kasa ba wa mutane haƙuri, ta ce ba daidai take ba. Mun ba da haƙuri cewa gwamnati ba daidai take ba, ku yi haƙuri, ku yi haƙuri.
Tana ba su haƙuri mana.
In Allah yadda ku zaɓi jam'iyyar NDC daga sama har ƙasa, ku zaɓi Peter Obi da mataimakinsa Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, Najeriya will be okay insha Allah.
To muna godiya da samun ka a shirin siyasar zamani na DW Hausa.
Na farin cikin shiga wannan shirin, insha Allah.
To, a madadin Nasir Abdullahi Umar, Sadiq Muhammad Fage, Usman Ma'azu, har ma da Maimuna Hadi Ibrahim, ni Salisu Ado Suleiman nake cewa mu ci gaba da kasancewa lafiya.
DW Hausa, Hausa, Hausa.